Sayyidi ne BJ Channel. Mu haɗin kai shi ne burinmu. BJ Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJ Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJ Channel TV dakarun Imam Husaini ne. Channel, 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 channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وقدوتنا سيدنا محمد وآل سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله باقية ببقائه. Baya ga haka, ‘yan uwa masoya Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a bisa yadda Allah ya nufa a shekarun baya, don ba zan ce sai dai zama shekaru kusan 4 gaskiya yanzu, 5 ma, na yi karatu mai suna fitsari a tsaye suka jinginawa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka tabbatar da ƙarairayinsu da cewar kawai an ƙagi abin ne don a muzanta shakhsiyar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato su soke shi. Kuma wannan ɗabi'ar su ce sun daɗe suna yi, cewar duk sanda ya zama wani abu ko aka samu wani ya aikata wani abu, maimakon ko su nema wannan bawa gafarar Allah, a'a, sai ya zama sun fi ƙaunar su jingina abin ga shugaba su ce kai tsaye shi ne yake. To mu kuma wannan shine ba za mu lamunta ba, ba za mu lamunci wannan ba. To na yi karatu dai a gurguje. To bayan na yi wannan karatu ne sai yanzu wasu daga 'yan uwa suke cewa a shawarce wannan karatu kamata ya yi a ce an wato yi shi saboda ya kai ga wasu ko da a taƙaice ne. In ya so duk wanda yake neman cikakken karatun sai ya nemi karatuna mai suna wato fitsari a tsaye suka jingina wa annabi. Ina jin ya kai guda 6 ko 5 in ban manta ba, audio ne. To masoya shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a gurguje ina so dan Allah mai saurare da mai duba ya rinka bibiyar dukkan lambobin da kuma ko juz'ai da shafuka da zan rinka faɗi na littattafai. Yanzu zamani ne sassauƙan zamani da in ma ƙarya na yi maka za ka iya lalubo ta yanzu ka ce ƙarya yake. Saboda haka ina so in na ce juz'i, shafi ko lamba, ko da za mu saba ko ina ba za mu saba da kai a lambar hadisi ba, insha Allah. To sai a rinka duba lambobin in ya so a ga menene abin da ya bayyana. Ina so mu yi haƙuri na bibiya, saboda idan har kana so ka bibiyi gaskiyar haka, idan me wanda yake inkarin abin da na faɗa idan yana so ya mun inkari, ba zai yiwu ba ya zama inkarin shi karɓaɓɓe ne har sai idan ya zama ya yi min adalci ya bibiye ni har zuwa ƙarshe. Don haka ko da yanzu an samu wani ya yi raddi, ba zan kula da raddin shi ba har sai na gama da wannan karatu, saboda shi ne abin da yake maƙasudi. Masoya shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kai tsaye za mu fara da gidigat. Wato gidigat ina nufin wato Bukhari, wanda shi ne ake cewa Imamul Muhaddithin. To zan fara da shi, ya kawo hadithin sau 4 a cikin littafin shi. Mu je ga Muslim da sauran littattafai, amma ina so mu biyo abin daki-daki yadda suka rinka yi. Idan lafazi ya zama iri ɗaya, to kawai zan karanto lambobin hadisai duka sai in karanta lafazi na guda na malami ɗaya. Hallau idan lafazi ya ƙaru zan ƙara karanta shi. Wannan shine abin da nake so a yi min alfarma. Farko mu duba Bukhari a cikin littafin shi Sahihul Bukhari, a ninawa shafi na 44 ne, juz'i na 1, lambar babi na 62, wanda ya mai take da babul bauli inda subatati qaumin, sunan babin kenan. Bukhari a lambar hadithi na 226 da kuma 200.
225 da 224. Tun daga babul bauli qa'iman wa qa'idan, wato babi na shida, na 60 afwa, da kuma babul bauli inda sahibihi wa tasatturi bil ha'iti, shine babi na 61, sai babi na 62 da na faɗa, babul bauli inda subatati qaumin. To sannan ya kawo shi a lamba ta 2471. Haka ya kawo shi wurare guda huɗu, wato Bukhari. To ina so, kamar yadda na faɗa, zan tattara lambobi sai in karanta lafazi ɗaya. Idan an samu ƙarin lafazi ko sauyin magana ko ƙarin fashin baƙi a ciki, to za mu faɗa. Shi wannan hadisi a yadda ake cewa ya zo ne daga Hudhaifa ibn al-Yamani, sai dai a sayyidina Hudhaifa ibn al-Yamani nagartaccen sahabi ne na shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nagartaccen bawan Allah ne, sahibu sirri ne, wato sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka sayyidina Hudhaifa ibn al-Yamani wannan magana jingina mai ita ake, amma asalin wanda ya ƙagawa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan ƙarya shine Mughira ibn Shu'ba. Al-Mughira ibn Shu'ba an san shi da wato dafaffiyar gabar shi da ƙiyayyar shi ga Ahlul Bait alaihi wassalatu wassalam. To saboda haka shi Mughira shine ya ƙirƙiri maganar, kamar yadda mai bincike da insafi da adalci zai tabbatar da wannan maganar cewar Mugira ne ya fara faɗarta. Mugira ibn Shu'ba sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Idan ba mu manta ba kuma Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Doktor ya yi mana faffaɗan magana akan yadda aka juya hadithin ya koma na Hudhaifa, amma asali na Mugira ne. To wannan ba ita ba muke so mu bincika, wannan mutum ya bibi wancan. Amma yanzu wannan muna so mu yi magana gundari akan wannan magana. Saboda haka sai mu ce bismillahir rahmanir rahim wa billahi tawfiqi, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin. In fara da lambar farko da ta zo a Bukhari, wato lamba ta 224. Bukhari yana ce wa wato a wannan babi da na faɗa, babul bauli qa'iman wa qa'idan, sai ya ce wato haddathana Shu'batu حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة قال. Wato zan rinka amin afuwa da karanto isnadai tun da zan rinka amfani da lambar hadisi, saboda haka an duba. Yace atan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama subatata qaumin fabala qa'iman. Muna neman alfarma da afuwa, muna kuma ba da uzuri ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da za mu fassara wannan hadithai da aka ce musu hadithai bisa kuncin rai. Za mu fara bijirar da maganganun ne masoya ma'aiki, sannan sai mu zo mu yi warwara, mu kuma tabbata ƙarya suke, su ma sun san ƙarya suke yi suka jingina wa manzon Allah. Amma yanzu abin da nake so mu yi shine mu dai fara bijirar da ƙazantar, in ya so kaga sai mu kawo ruwan ɗauraya mu wanke. Wannan ita take so mu yi. Saboda haka masoya ma'aiki, Bukhari ya ce wai Hudhaifa ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya je Subata. Menene Subata? Suka ce Subata mawdi'un yulqa fihi al-kunasa wa ghayruha. Yace ita Subata tana nufin abinda akan ce mai bola da shara, da kuma abinda ake cewa wato wurin da ake zubar da ƙazanta da shara, shi ake cewa Subata. Sai ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo bola, mu haka za mu ce ya zo bola, ma'ana juji, juji na wasu mutane. To a gaba duk za mu ji mutanen nan har sunansu an faɗa, a gaba za mu ji mutanen nan ma suna kallon Annabi ma sadda ya abu. Saboda haka ya je wannan bola, fabala qa'iman, Annabi ya baro gidan shi, ya baro can sutura, ya baro duk inda zai baro, kawai ya taho wannan katanga, au in ce bola, ya zo wannan bola juji na waɗannan mutane, kawai ya zo fabala, astaghfirullah, astaghfirullah, wai yayi fitsari kuma qa'iman a tsaye akan juji bola, kuma yayi fitsarin kuma a tsaye hallau. Thumma da'a bima'in, Sannan sai ya kira da a kawo mai ruwa. Faji'tuhu bima'in, sai na zo wa annabi da ruwan, fatawadda, sai yayi alwala. Kaga anan ba mabatu ake na yayi tsarki ba, a kawai alwala yi. To kamar yadda na faɗa, zan faɗi hanyoyi. Bukhari ya kawo 224, sannan Bukharin ya kawo shi 226, wanda yake cewa farkon magana shine Abu Musa al-Ash'ari yushaddidu fil bawli wa yaqulu inna bani Isra'ila kana idza asaba thawba ahadihim qaradahu. Wato shi Abu Musa al-Ash'ari yana tsanantawa, yana cewa a rinka kulawa da fitsari irin haka. To da haka yakan ba da labarin irin azabar da mutum zai iya haɗuwa da ita idan bai kula da fitsari ba. Wai sai ake cewa shi Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani yace ka laitahu amsaka, da ma ya bar wannan tsanantawa da yake, ma'ana ya bari mutane su ta fitsari yana ɓata su. Wai aka ce Hudhaifa ya ce, yace domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je bolan mutane, shi a tsaye ma yayi fitsarin. Jama'a, bayan nan Bukhari ya kawo shi lamba ta 2471, duk iri ɗaya ne. Kamar yadda na faɗa, ba zan rinka maimaita abin da yake iri ɗaya ba, kawai zan faɗi lamba. Idan muka je Nasa'i, a littafin shi Sunanun Nasa'i, ya kawo shi lamba ta 27, wato lamba ta 27. Bayan shi sai Nasa'in 28. Ma'ana ina so in kawo lambobi kafin mu yi gaba. A yi min afuwa jama'a, dan Allah ya haƙurin bibiya. Sannan Ibnu Majah a sunan nashi lamba ta 306 shi ma ya kawo shi. Wato shine wanda yake cewa duka daga wannan shi Ibnu Majah shi ya kawo mana magana ta hakika, yace anil Mughira ibn Shu'ba an Abi Wa'il anil Mughira. Daga wannan Abu Wa'il da ya ce maka wai Sayyiduna Hudhaifa ya gaya mai, Ibnu Majah yace zance yake. Abu Wa'il magana shi ta asali Mughira ne, ƙarya yi daga baya ya ce Hudhaifa hallau, yace amma Abu Wa'il Mughira ya bashi labari. Kuma mutum yana musu ya duba Sunan Ibn Majah lamba ta 306, zai ga ya ce daga Mugira ɗan Shu'ba ya ce lallai manzo Allah, kuma hadisin kwabo da kwabo iri ɗaya. Mu je Musnadu na Abi Dawud at-Tayalisi. Abu Dawud biyu ne, to ba Abu Dawud ba mai sunan, akwai Abu Dawud wanda yake da Musnad, Abu Dawud at-Tayalisi. To a Musnadu nashi lambar hadisi 406 shi ma haka yace. Ina so in kawo dan lambobi ne. Sannan sai mu wuce wajen Abi Dawud at-Tayalisi, ya kawo shi a lamba ta 407. Sai Abdurrazzaq San'ani, malamin su Bukharin gaba ɗaya, malamin su Ahmadu duka, ya kawo shi a lamba ta 751, 751. Sannan sai Bazzaru a musnadin shi ya kawo shi lambobi a jere tun daga lamba ta 2890 da 91 da 92. Ya kawo shi ta hanyar Mugira ɗin, kuma ya kawo shi ta hanyar Hudhaifa ibn al-Yamani ɗin duka. Sannan sai ka duba musnadin na Bazzaru lamba ta 2865, ya kawo shi ta hanyoyi biyu, ya ce daga Mugira ɗin Shu'ba, daga Hudhaifa ibn al-Yamani, duk dai ta hanyar Abu Wa'il. Idan muka wuce wajen shi, sai ka je wajen Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima yana da littafi Sahih Ibn Khuzaima, to lamba ta 61 shi ma ya kawo shi. Sai Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani 472 a juz'i na 17 shafi 179, lambar hadisi 472 nan ma. Amma shi a nan ga wata magana, shi nan akwai wani sauyi, na ce in mun samu sauyi zan yi magana. To a Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani ba daga Hudhaifa bane, sai ya ce an Isma, daga wani sahabi wai ana ce mai Isma, ya ce kharaja alaina Rasulullah. Ka ji wannan magana, kaga nan mun samu sauyin giya. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito gunmu, ya same mu, ana Musa. Kaga kenan gidan shi ya baro, bai yi ba a cikin gida, ya fito ya same mu. Fi ba'd sikakil Madina, ya zo ya same mu a wasu daga hanyoyi, ma'ana layi irin mai tsukakken layi haka, hanyoyi na dabino shi ake cewa sikka, wato a wasu daga cikin hanyoyi na Madina. Fantaha ila subatati qaumin, haka yi ta tafiya har ya je ya samu wato wata bola, wani juji da wasu mutane suke tara bola su da juji nasu. Faqala, sai annabi ya ce ya Hudhaifa, ya Hudhaifa, usturni, Ya kai Hudhaifa, yi min sutura. Dana kamar in za ka yi sallah, wai kare ni zan yi fitsari, astaghfirullah, astaghfirullah. To kaga wannan maganar ta Isma ta ƙaryata waccan maganar ta mai riwayar Abu Wa'il da ya ce Mugira ya ce za mu zo ka ji shi Huzaifan ne ma zai ce ni ne da kaina nai nesa na ji nauyi, za mu zo. Ya ce faƙama Rasulullahi, annabi ya tsaya a tsaye, fabala qa'iman, yayi fitsarin nan a tsaye. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. To wannan ita ce mummunan kalmar. So da haka cikin nutsuwa an ɓata, an gurɓata tunanin mutanenmu. Ba haka ba ne mana? An gurɓata tunanin al'ummar manzo Allah. Yanzu ga matashi sosai ya tsaya a tsaye kawai sai kama buɗe wando a tsaye kawai ya fitsare shi, saboda an ce mai ai manzan, astaghfirullah. Wanda inda mutum yana da nutsuwa da tunani mai kyau, kubataccen tunani, zaka gane cewar yanzu idan halin manzan Allah ne, yanzu ka kai iyayenmu nagartattu sanin wannan ya kamata. Baka taɓa ganin mahaifinka ya yi wannan al'ada mummuna ba, ko dattijan ƙwarai da ake ganin mutuncin shi a unguwa ya yi wannan mummunar ɗabi'a, sai aka ce maka manzan Allah ne ya yi. Wai kuma kai ka bi ka zauna cewar manzan Allah ya yi. Wanda ko kai in ka ne za ka ga mutane za su maka kallon wannan addinin shi ba mai kyau ba ne. Masoya shugaban halitta. Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani ɗin dai, juz'i na 20, shafi 406, lambar hadisi 969, shi kuma daga Asimu ɗan Bahadala. Eh, wannan wani ƙwallon ɗan iska ne. Eh, Asimu ɗan Bahadala. Eh, Maulana Amirul Izin ya mana karatu a kan shi. Asimu ɗan Bahadala ba. Asimu ɗan Bahadala ya ce ya ji Abu Wa'il, eh, wana ƙwallo da ƙwallo. Shi kuma Abu Wa'il je ya ce daga Mugira ɗan Shu'ba. Kaji ƙwallaye ne guda uku. Kowa shaiɗanin kanshi ne. Wato ya ce manzo Allah ya je wannan bola, astaghfirullah wannan abu. Mu wuce gaba. Sai mu je littafin Sharh Sunna na Baghawi, lambar hadisi 193, inda yayi wa babin take da babul bawl qa'iman. Muna fahimta? To waɗan har ma shi a ƙarshe ma Bagawi sai da yi wani bayani. Yace hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Wannan hadisi ne wanda an haɗu wajen ingantacce ne. Ma'ana kaga ba su da wata matsala. Sai mu tafi wajen Ibnu Hibbana. Kamar yadda na faɗa, ni yanzu ina bijirarwa ne, ban zo warwara ba, ban zo ƙaryata maganar ba. Saboda haka mai kallo, ka yi min afuwa dan Allah, ka yi afuwar bi, za ka samu karatu. A Ibn Hibbana, lambar hadisi 1424, a sahihu littafin shi Sahihu Ibn Hibban, shi ma dai ya kawo wannan magana kamar yadda muka kawo ta. Sannan banda shi sai Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani. To nan shi ma ya ake sa ya sauya giya, to saboda haka shi ma za mu karanta Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani, juz'i na 20, shafi 405, lambar hadisi 966. Ga abin da Tabarani ya ce daga Asimu ɗan Bahadala, daga Hammadu ibn Abi Sulaiman, daga Abu Wa'il, daga Mugira ɗan Shu'uba. Inda za ka san Mugira wannan abu yayi daidan ya zagi manzon Allah. Eh, su kaga su Tabarani gashi suna fito da haƙiƙar waye ya faɗi maganar nan. Yace Mugira ɗan Shu'uba yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lallai annabi ata subatata bani fulanin. A ji wannan maganar ta sauya. Ya je bola, ma'ana juji na ‘'ya'yan wani, sai aka ɓoye suna. Kaga an san su ma kenan. Fa haja rijlaihi, astaghfirullah, astaghfirullah, a'tadhiru ila hadrati rasulillah, ina neman uzuri ya rasulullahi da wannan mummunan kalma da aka jingina maka. Yace fa haja rijlaihi, astaghfirullah. Amma zan fassara ta akan mu, ba zan iya fassara ta akan manzon Allah ba. Wai kamar ni da kai idan za mu yi bawali, sai a ce in aka ce dai fahaja tana nufin ya kware ƙafafu, shine fahaja rijlaihi, sai ya kware ƙafafu.
Astaghfirullah, ya gwaggwale ƙafafu, shine fahaja rijlaihi. Wai astaghfirullah, ya ce manzon Allah ya je wannan bola juji yayi wannan mummunan kalma, fa bala qa'imun, yayi fitsari a tsaye. To shi nake cewa duk sanda aka samu, ya ake cewa, ƙarin giya, nima zan magana. Mu ƙara zuwa Sahihu Ibn Hibbana, lambar hadisi 1429. To nan ma an sauya, nan ma an sauya, don haka zan faɗa abin. Muna ji 1429 a Sahihu Ibn Hibbana. Daga Abu Wa'il ya ce, kana Abu Musa yushaddidu fil bauli. Abu Musa Lashari ya kasance yana tsanantawa a fitsari, ma'ana yana cewa a kula kar fitsari ya taɓa maka jiki. Kuma wannan ita ce, ko ba haka ba ne? Najasa ne. Yace to ya kasance yana tsanantawa. Yanzu wannan ba halin kirki yayi ba? Wa yaqulu Abu Musa, yana cewa inna bani Isra'ila kana idza asaba jilda ahadihim bawlun qaradahu bil miqradi. Yana cewa lallai su banu Isra'ila sun kasance idan fitsari ya fallatsa ya samu fatar ɗaya daga cikinsu, yana sa abin kankarewa ne ya ta kankarewa, ma'ana har sai ya tabbata ya gusar da sawu. Faqala Hudhaifa, wai sai Hudhaifa ya ce, lawadittu anna sahibakum la yushaddidu hadha tashdida. Yace wallahi zan so a ce wannan mutumin naku da yake ta wannan tsanantawa ya daina wannan tsanantawa. Yake ji ba yake ba da shawarar ina ma Abu Musa zai daina cewa a daina kula da fitsari, in ya taba ba matsala. Yace laqad ra'aytuni, domin haƙiƙa na ganni, ana wa Rasulullah, ni da manzon Allah, na tamasha, muna tafiya tare. To yanzu dan Allah ma ya za a yi magana ta haɗu? Ni Hudhaifa na ganna muna tafiya da Annabi, ana wa Rasulullah na tamasha, fa ata subatata qaumin, sai ya je bolar wasu mutane, khalfa ha'itin, da take a bayan wani gini, ko kace bayan wata garka, lambu. Faqama kama yaqumu ahadukum, Annabi yayi tsaye kamar yadda ɗayan ku yake tsayuwa. Kana ji malam? Fa bala, a tsayen nan yayi fitsari. Yace ni ne ma na ji kunyar manzon Allah, shi bai ji nauyi na ba. To shine inda zagin yake malam, a nan ne zagin yake. Yace fastatartu minhu, ni din sai na maza na ja baya, na je na dan buya, in buyan mai, tunda shi bai nemi in buya ba, kuma shi ma bai buya din ba. Wannan ba zagi ba ne? Fa ashara ilayya, sai mun nuni, ya fito da hannu, ma'ana in ma dawo. Wannan ma'ana kai ka sa kanka, dawo, dawo ka ga duk abin da nake. Fa ji'tu, na zo mai, fa qumtu inda aqibihi hatta faraga, na kwa tsaya saitin kafa shi sai da ya kare tsaf, ina tsaye a kusa da shi. Idan mutum ya ce wannan Ibnu Hibbana ka ban labari, in ce maka to je ka Bukharin mana, Bukhari ma zai gaya maka. Amma mu je duk ina tafa daki daki kan kowa malam. Ina hadisin nan ko dan mu gama, tunda na ce kawai zan kawo ne, ba warware zan yi ba, ko mu je to zan kawo. Amma duk da haka in yi magana. Yanzu malam tun a nan sun ƙaryata kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce mana idza ata ahadukum hajatahu, ko idza arada ahadukum an yaqdi hajatahu falyastatir minan nas. Da hadisin da yake cewa ahaduhuma la yastatiru min al-bawli, da idza arada ahadukum al-gha'ita falyastatir, haka annabi. Da kuma hadisin idza sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan ɗayan ku yana so ya je ya biya buƙata ta bawali ko ga'iti, to yayi me? Annabi ya ce to ya suturtu, ma'ana ya ɓuya far ga ganin mutane kar su gan shi. Da hadisin da yake cewa falyatana ha, in ɗayan ku zai je ba haya kuma a gari, ma'ana ba cikin gida ba ne, to yayi nesa. Umarni ne fa na manzon Allah, ka yi nesa da ganin mutane. Kai har annabi yake cewa inda ku biyu, yana nan hadisin har Bulugul Maram, ƙaramin littafi na kusa da mu, cewar idan ɗayan ku yana suna tare su biyu, ni da kai misali, mun je dawa ne kuma za mu yi bayan gari ko za mu yi fitsari, annabi ya ce to lallai mu ɗan yi nesa da juna, ka yi can in yi can, shine umarnin manzon Allah. Amma nan ake ce maka a'a, shi be ma'ana sun mai da annabi a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, shi ya umarta a rinka yi, amma kuma shi ya ƙi yi. Tun daga shi ma shi Hudhaifan ne ya ji nauyi, ya maza ya ja baya, ya ce mai dawo. To ya zami da wannan maganar malam?
Da hadisin da annabi yake, su suka ba mu labarin annabi ya wuce wasu kaburbura biyu, ya ɗauki menene? Ganyen dabino guda biyu, tanka ta dabino kaba, ya soka, ya soka. Aka ce ya ce ai duk azabtar da su ake. Yo ya aka ya ce shi wannan ya kasance ne annamimi ne mai haɗin faɗa. Wannan fa sai ce la yastatiru min al-bawli, bai ya ɓuya wa mutane in zai fitsari. Malam, su fa suka ba mu hadisan nan. Suka ce annabi ya ce azabtar da wannan mutumin ake saboda baya ɓuyar wa mutane in zai fitsari. Amma yanzu suna gaya maka shi manzo Allah ɗabi'a shi ce ba ma batun ɓuya ba, kai ne zaka je ka ɓuya ɗin ma in kaga zai yi yana cewa dawo. Addini fa na masu hankali. Wannan musuluncin na masu hankali ne, ba na tumakai ba ne. Allah ya kawo liqaumin ya'qilun afala yatadabbaruna alquran, haka Allah ya umarce mu. Hankali ya ce musa. Jama'a mu je Sahihu Muslim, lambar hadisi 273 ijmali. Muslim ya ce daga Shaqiqu ɗan Abdullah, daga Hudhaifa ya ce kuntu ma'an nabi, na kasance tare da annabi, fantaha ila subatati qaumin, ya ƙarasa zuwa ga bolar wasu mutane. Ana ta maimaita yadda ka san irin ya je Isra'i, ma'ana kalmar daɗi take musu. Ya je wata bola ta mutane, yanzu ko baƙo ne manzon Allah, me dalilin zuwa? Ma'ana ko baƙo ne a guri, me ga gidanka ka baro, ka tsallake ko ina, kawai a ce wai ka tafi. Ya je bolar wasu mutane, fabala qa'iman, yayi fitsari a tsaye. Maimaita ta suke yadda ka san ma'ana kalma ce wadda kamar salati ɗin nan. Yace fatana haitu, ka gani nan ma ya ce sai na yi nesa da manzon Allah, tunda na ga shi ba zai ce muna tare fa. Ai malam, ko ni da kai ne yanzu dai, astaghfirullah, ai da kazanta yanzu, ma'ana kai ban mutunta ka ba nake so in ce. Kawai muna tsaye kawai kaga kawai na buɗe na kama fitsari. Amma ana gaya maka mai sifar wa innaka la'ala khuluqin azim. Ana baka labarin wanda Allah yake ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mai ɗabi'un da Allah yake mai wannan taken da girmamawar, yana cewa duk halayen shi so nake ku kwaikwaya ku koya. Amma yau ana ce maka wai shi ne wai bai san haƙƙin wanda yake tare da shi. Ya ce fatana haitu, da na ga bai kula ba sai ni da kaina sai na yi nesa da manzon Allah. Fatana haitu. Yaji ya ce na yi nesa, da na yi nesa faƙala sai ya ce udunu motso. Ma'ana kaga ma'ana yanzu nesan ma da nai shine laifin. Ya ce udunu matso. Fadanautu hatta qumtu inda aqibaihi, ya ce sai ko na matso. Yana ta ce min in matso sai da na zo saitin digadigan shi, ma'ana kaga mun ma haɗe. Yace ya gama fitsarin shi tsaf, fatawadda fa masaha ala khufaihi. Mun ji wannan jama'a? Sai mu je lafazi na gaba, Sunan Abi Dawuda, sunan na Abi Dawuda. Lambar hadisi na 23, shi ma wannan duk ba a yi nisa ba. 23, shi ma abin da ya ce kenan mu wuce. Sannan in ka je dan shi a lambar shi ta yi ataba'adu, na rinka yin nesa nesa, ina yin nesa da ataba'adu, ina dan ja baya, ina yin nesa da annabi. Yace sai ya ci in dawo. Idan ka je Sunanun Nasa'i lamba ta 18 daga Shaqiqu daga Hudhaifa, ya ce kuntu amshi ma'a Rasulillah, shi ma ya maimaita, shi ma nan din cayi nai nesa ya kira ni ya ce in dawo. Mu je, zan je inda ma da faɗa ma ya ce ya dawo din. Idan ka je lambar Musnadul Humaidi, Humaidi malamin Bukhari ne, Humaidi. Eh, to Humaidi a musnadin shi lamba ta 447, shi ma daga Abu Wa'il daga Hudhaifa ya ce ra'aitu Rasulullah. To malam kana ta ji? Su Bukhari su Muslim duk sa suka yi ina tare da annabi. Wancan ya ce maka muna tafiya da annabi, wannan ya ce ma ni da annabi mun tafi. Ismatu ya ce a annabi ya fito ya same mu. To nan kuma Hudhaifa ta yi haƙiƙa na ga manzon Allah shi ɗaya, ma'ana ba ma tare muke ba. Yanzu wannan ba ƙarya ba ce, ma'ana bai ɗaya ya ƙaryata ɗaya ko a hadisan nufi na. Yace ra'aitu rasulullahi atasu batata qaumin, na ga annabi ya je bolar wasu mutane, fa bala qa'iman, yayi fitsari a tsaye, fa zahabtu atanaha anhu, sai ko na tafi ina yin nisa, ina yin nesa da annabi, ina yin nesa da shi. Fa jazabani ilaihi, to ga magana, Ya fusgo ni, da ya ga zan fara nisan, ya fusgo ni ma haka. Jazaba fa mana. Ya kama ni ya fusgo ni jikin shi. Hatta kuntu inda aqibihi, kuma bai sake ni ba har sai da na kasance saitin kafar shi. Ma'ana astaghfirullah, mu yi a buɗe. Sadda ya kasance ni da kai ka zo saitin kafata kenan, kana ganin komai nawa. Haka ne? Kana ganin duk abin da nake ma'ana. Yace sai da na kasance, falamma faraga tawadda'a wa masaha ala khuffaihi. Allah kai mana gata da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu je Musnadul Bazzar jama'a, ina so wai da in dan kawo hanyoyin fitsari a tsayen, sannan sai in wuce, kuma za ku ji asali wai wane ne yayi fitsari a tsayen nan tukun. Ba fa manzon Allah ba ne, wani ne fa. Sai suka ga da su ce eh da ɗabi'ar shi ce kuma annabi ya mai faɗa ya daina. Suka ga a gwara su ce manzon Allah ne yake wannan mummunar ɗabi'a, shi kuma wancan a ce yana halin kirkin. Za mu zo duk za ku gani yan uwa. Sai dai kawai mu ce Allah ya isan mu kawai. Musnadul Bazzar za mu duba lambar hadisi 2863 da 2864 guda biyu. Bazzaru daga Shaqiqu daga Hudhaifa ya ce kuntu ma'a Rasulillah, nan ma ƙarshe ce fa dhahabtu li atanaha anhu, na tafi dan in nisa da annabi. Yayi me? Yace fada'ani, ya kirawo ni ya ce in dawo. To wannan haka ya kawo su. Idan muka je sai Sahihu Ibn Hibbana, lambar hadisi 1428. Me yake cewa Ibn Hibbana? Shi ma daga Shaqiqu daga Hudhaifa, kuntu amshi ma'a Rasulillah. Shi ma dai abin da ya ce. Ka gani? Yace min da na yi nesa, ya ce min matsu, na matsu, ya ce matsu, na matsu, ya ce sai da na kasance kusa da. Idan ka je lambar Al-Mu'jamu Saghir na Tabarani, lambar hadisi 752 a Tabarani, 752, juz'i na 2, shafi 45, lamba 752, daga Sha'abi, daga Shaqiqu ɗan Salama, daga Hudhaifa. To, gata. Yace kuntu amshi ma'an nabi fantaha ila subatati qaumin fabala qa'iman fada'ani. Nan kuma ba ni na yi nesa ba. Yace da ya ga na yi nesan fada'ani, sai annabi ya kira ni. Da na zo ya ce lima tanahaita anni, nan faɗa ma ya kama. Me yasa zaka yi nesa da ni? Ka ji mana? Me yasa zaka yi nesa ka bar inda nake? Kawai dan ina fitsari. Kaga astaghfirullah irin afuwa. Kawai an nuna ma'aiki irin bai ma, astaghfirullah, bai mai da wannan abin da yake ma'ana wani abu da zai kare kanshi ba ko ya suturtu. Wai ta yi mai dan me kai nesa da ni, me yasa? Kaga irin bai ma san dalilin ki ba na tafiya. Yace faji'itu, sai na dawo din. Tunda ya ce to dan me? Hatta kuntu inda aqibi, har sai da na kasance a gun wato wannan aqib din kafa shi, sannan ya ce in kawo ruwa, aka kawo mai ruwa. To a nan kuma ta yi thumma utiya bima'in, sai aka kawo mai ruwa. Kana ta ji ko ce tana ƙarya ta kanta, can ya ce, can ta aka yi ya ce sai ya ce in kawo ruwa kuma na kawo. To dan Allah mala. To inda ƙarya take daman ta Mugera ce na gaya ma. Shi Mugera sai yayi musamman ya ja ni muka tafi na ɗau buta. Ya gama na miƙa mai kuma muna tare. Shi kuma nan Huzaifa an ce maka a'a mun tafi taron. Ya afuwa. Yawo muke kawai ya tsaya ya kama. Ka kenan babu shirin daman akwai wannan fitsarin, babu shiri. To a ina ne kuma lokaci guda sai ga kuma buta ta bayyana ko kuma salka ta tsarki ta bayyana. Malam mun matsa. Idan muka je wajen Al-Mu'jamul Awsat, Al-Mu'jamul Awsat na Tabarani, shi ma lambar hadisi 4961, shi ma ɗin abin da ya ce kenan, ya ce lima tanahaita, me ya sa kai nesa? Me yasa? Dan me za ka yi nesa? In ka wuce hallau sai a littafin As-Sunanul Kubra na Baihaqi. Ka san As-Sunanul Kubra biyu ne, Akwai na Baihaqi, akwai na Nasa'i. To As-Sunanul Kubra na Baihaqi, wasu kuma sukan ce mai As-Sunanul Kabir, to amma dai Kubra ɗin ita ce mafi. Lambar hadisi 495 daga Mutarrif. To na zo hadisi na ƙarshe. A nan zan tsaya in na karanta shi. Malam, amma mu je Bukhari kaga wata magana kafin in karanta wancan nake nufi na, ko bari in karanta mana wannan ɗin da nake cewa Bukhari. Idan ka duba Bukhari malam, lamba 222, da biyar, afuwa, afuwa, 225. Babul bawl inda sahibihi wa tasatturi bil ha'it. Me yake cewa? Bukhari ya ce daga Abu Wa'il daga Hudhaifa ya ce ra'aituni ana wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ganni ni da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na tamasha, muna tafiya. Fa ata subatata qaumin khalfa ha'itin, sai ya je bola, ma'ana juji na wasu mutane a bayan katanga ko bayan lambu garka, duk tana zuwa da ma'anar ha'id. Faqama kama yaqumu ahadukum fabala, ya tsaya kamar yadda ɗayan ku yake tsayuwa miƙe yayi fitsari. Fantabaztu minhu, to ga lafazin Bukhari, fantabaztu minhu, nayi tsalle na ja baya, ma'ana irin cikin tsantsami ma na ja baya, nayi nesa daga manzon Allah. Fa ashara ilayya, ya mun nuni in zo. Fa ji'tuhu, na zo mai. Fa qumtu inda aqibihi hatta faraga, na tsaya kwasaitin kafafun shi har ya gama abin shi tas, muka juya muka tafi. To yanzu malam abin tambaya shine, a sadda ya zama aka ce maka wannan ƙazanta nawa ce ma tukun a cikin wannan hadisin, ba za ta irgo ba. Rashin sanin ya kamata, rashin muhimmanta abokin tafiya misali. Na uku fa, rashin suturtuwa. Na huɗu, zuwa bola. Na biyar, fitsari a tsaye. Na shida, wani ne aka nuna ya san ya kamata, shi ko manzon Allah aka nuna, astaghfirullah al'azim, bai santa ba. Domin ka shi ga shi ne ya san ya kamata yayi nesa, ka yi ka gama sai mu ɗora mu tafi. Sai ya ce a'a dawo. Ƙarshe ma an nuna maka har ma tambaya yake yana cewa dan me ma tukun za ka yi nesa, me dalilin ka? Wannan ita ce. Wannan ƙazanta muna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya isa, Allah ya isa. Wannan ƙazanta da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wallahi, wallahi, wallahi Sayyiduna Hudhaifa bai san da ita ba, bai da alaƙa da ita, wallahi bai da alaƙa da ita. Masoya Sayyiduna Rasulullahi, zan faɗi magana kuma za ta yi wasu ɗaci, na sani, wallahi na sani za ta yi ɗacin, amma kuma dole haka zan faɗe ta. Saboda me? Manzan Allah aka taɓa. Muna maganar shi manzan Allah, ana maganar shi fa ba komai. Sannan malam, maganar da zan rufe, idan har ɗabi'a ce ta ƙwarai yin fitsari a tsaye, da ka samu wani malami, ma'ana a cikin malaman su masu littafin duk za mu zo, ka samu wani malami kuma yana ta kariya ga cewar ga dalilin da ya sa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga dalilin da ya sa wai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wannan, hakka faɗa. Akwai malamai to da aka samu wani kaji ya ce eh, abin da yasa annabi yayi wannan fitsari a tsaye kaza ne. Wannan ya ce maka eh, abin da yasa annabi ya fitsari a tsaye kaza ne. Idan har kawai ɗabi'ar annabi ce dama haka yake fitsari a tsaye, astaghfirullah, to me ya kawo wannan tabrirat da wani kare-kare? Kawai eh, ɗabi'a ce, to haka ake so kowa yi, ba haka ba ne mana? Amma sanda ya zama kuna kare-kare, to kuma kun tabbata ba mai kyau bace, ba mai kyau bace. Da a ce kun nuna mana fitsari a tsayen uzuri ne, misali yanzu kamar yanzu da muka haɗu da cutukan sanyi na bala'i, ka je asibiti misali, irin asibiti wanda babu gyara, sai ya zama Wuri ne da kowa ke tsugunnuwa, kuma an ce lallai bacteria ce take tashi take shiga jikin duk wani mutum ya ɗau wannan mummunar cuta. To idan ka ce min wannan dalili ne na uzuri ƙaƙƙarfa da zai sa in iya yin fitsari a tsaye, na ba yadda zan yi, na rasa inda zan tsugunna waje mai kyau mai tsafta. Kaga lafiya ƙalau, na san dalili ne. Amma sanda ka ce a haka halin manzon Allah yake, to zan ce ma baka isa ba. Ko da me kake takama baka isa ba, ƙarya kake. Manzon Allah ba ya da wannan hali. Muna kuma neman uzuri. Kuma idan halin shi ne, to haɗa mana wannan maganganun. Haɗa mana waɗannan maganganun su haɗa kansu in gani. Kuma za mu zo, wannan na gaya muku karatun farko ne. Sai gobe mu hau hadisi na biyu, ku ji yadda aka yi, ku ji ya aka yi shi kanshi fitsari a tsugunna ɗin sai da suka soki manzon Allah. Shi yasa na ce maka dukka an yi ne dan a zagi manzon Allah. Kamar yadda a tsayen suka faɗi, to hallau da aka yi na tsugunnan ma sun ce hallau, ma'ana yadda suka yi zagi za ka ji kuma. To muna faɗa. Sannan ga littafin As-Sunanul Kubra na Baihaqi. As-Sunanul Kubra na Baihaqi. Zan faɗi maganar. Da na ce muku wani ne ya yi fitsarin a tsaye. Wani ne, to gashi. Zan karanta. Wannan mutumin ne ya yi fitsarin a tsaye, sai suka ce manzon Allah ne ya yi. Kuma wannan ni ba zai sa in ɓoye gaskiya ba, zan faɗi wannan wanin. Ita ce gaskiya kawai. Mu karanta gaskiya yadda take. In ya so gobe sai mu ce to ai shi ma ɗin kuma manzon Allah ya hana shi, saboda ya gaya mai ba halin kirki ba ne. To dan me kuma kuke so mu ku ɗora mu akan mummunan wannan ɗabi'a bayan kun ce shi ma da yayi annabi ya hana shi? Kuma kuke cewa manzon Allah halin shi ne ma, bayan ga annabi yana ta hana bayi suna yi. Ga maganar malam. As-Sunanul Kubra na Baihaqi, ka duba babul bauli qa'idan, lambar hadisi 495, anba'ani Abu Abdullahi al-Hafiz ijazatan, anba Abubakar ibn Ishaq al-Faqih, al-Faqih, anba Abdullah ibn Muhammadin, sana Ishaq, ana Sufyan, ma'ana akhbar, anba'ana Sufyan, ma'ana an Mutarrif, an Sa'id ibn Amr ibn Sa'id qal, kaji daga Sa'idu ɗan Amru ɗan Sa'idu, ya ce qala Umaru, Umar ibn al-Khattab, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kanshi ya ce Umaru ya hau ya ce mana, ma'ana Umaru yana cewa al-bawlu qa'iman ahsanu lid-duburi. Al-bawlu qa'iman ahsanu lid-dubur. Yace Umar ne ma yake ba da fatin. Daga baya ne manzon Allah ya hana shi. Umar shi haka yake cewa yin fitsari a tsaye ya fi tare mazaunanka daga fitar tusa. Shi ma shi haka yake cewa ka yi fitsari a tsaye ya fi tare mazaunai daga fitar tusa, kana fitsari mutane suna jin tusarka. Ya ce to ka yi a tsaye ka rufa kanka asiri. Wallahi al'azim. To kuma mutum zai ji waye yake yin a tsayen, kuma ku ji ƙarara in ya faɗa, sai kuma mu zo mu fiɗa a gobe. Gobe insha Allah za mu shiga maganar da ake cewa to kuma hallau sun je sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun ce hallau yana fitsarin a tsugunne, kuma suka zage shi kuma a gaban shi a yadda suka ba da maganar. To mu maganar duka biyun ba mu yarda da su ba ne duka. Ba wanda ya kai manzon Allah kunya. Haka ne malam? Ai ko mutum ya ce haka ne ko ba ya ce haka ba ne, haka Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa. Haka Imam Ali alayhi salam ya faɗa. Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ashadda haya'an min al-'adhra'i fi khidriha. Haka Imam Ali ma ya maimaita. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi budurwa irin tasu ta Larabawa, ya fi ta tsananin kunya. Ya ce annabi ya fi tsananin kunya fiye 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 da budurwar da take a cikin darbuka, ma'ana wadda ba a saba mata ba ma da fitowa waje, bare har wai kanta ya waye. Irin wannan sun fi duhun kai da kunya da kara da kawaici. Ya ce to haka, wato manzo Allah ya fi wannan budurwar matsanancin kunya. Amma nan an ce maka a gaban kowa yana wannan ƙazanta, har ma wani ne zai ja baya shi ya kira shi ya ce ya dawo. Wannan ba manzon Allah mu ba ne. Mu namu shine wanda Allah ke mai take. Mu namu shine wanda yake cewa ɗin nan yana cewa istatiru minal bauli, ku suturtu idan za ku yi fitsari. Haka manzon Allah ya umarce mu. To mu wannan shine namu annabin. Naku mai fitsari a tsaye, to mu ba mu imani da shi ba. Mu wanda muka yi imani da shi shine wanda yake cewa mu zama masu kunya, mu zama masu kawaici, mu zama masu ɗauke kai, mu zama masu halin dattaku da girma da girma da hali na kima da mutunci. Amma mu ba mu imani da wannan annabin naku mai fitsari a tsaye ba. Mu annabin mu umartan mu yake mu zama nagartattu. Kama kar a ce na tsawaita, na gaya muku yanzu karatu kusan huɗu ne a gaban mu. Na farko za mu yi magana akan yadda suka zage shi hallau, kamar yadda na ce shine karatunmu na gaba yanzu. Idan mun gama shi za mu zo mu komo batu akan to me suka faɗa, kana zina malam, me suka faɗa dangane da hanin da manzon Allah ya yi, ko dan ba shi ya kamata mu rufe ba. Mu fara kawo meye dalilansu na cewa annabi ya yi fitsari a tsaye din. Ka gane, suna da wasu dalilai. Wannan ya ce ai saboda kaza ne, wannan ya ce a ina ga dalilin kaza ne, wannan ya ce a ina ga ko dan kaza dai yayi. Ka fahimce ni? To kuma ƙarshe sai mu dawo, to wai ya Rasulullahi, shin wai fitsari a tsayen nan abu ne mai kyau? Ai haka ya kamata ko? Kaga sai mu ji to in mai kyau ne zai faɗa mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi abi huwa wa ummi. Idan kuma mara kyau ne, har ma ya ce kai kana nesantar Allah ma in kana yi, to kaga hallau za mu sani. Amma ana nesantar Allah kuma kuka ce manzon Allah haka ɗabi'a shi take? To duk karatu ne zai tabbatar mana da wannan. Duk wannan abun ba za mu yi da ka ba, za mu yi kuma kamar yadda nake ta maimaita, zamani ne na waya. In ma bakka da littafin, in bakka da shi, misali ga Bukhari na fara karatu akai, ga Muslim misali, ga su Abu Dawud. Gobe karatunmu na farko ma da Abu Dawud za mu fara. Eh, Abu Dawud shine karatunmu na farko gobe. To idan baka da shi misali, ai zamani ne na waya, ka iya nemo shi ko a PDF. Akwai PDF, littattafai na PDF, ka iya fidda su. Saboda haka wannan kazantar Allah kai mana tsari. Muna da maganganu da yawa masoya manzon Allah, muna da karatuttuka da yawa wanda za mu yi, amma dai yanzu wannan ita ce muka gama fara tsarkake janabin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka tsare imanin mu, ka bar mu da shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin waj'al lana min amrina farajan wa makhraja. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala maulana wa qudwatina rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.